Tarewar Soja Boy a jihar Kaduna ba alkhairi ba ce wa mutanen Kaduna. Don haka iyaye da malamai, wannan nasiha gare ku ne da kuma faɗakarwa da za mu yi muku. Me yasa Soja Boy bai je ya zauna a garinsu jihar Sokoto ba? Za ka gani wannan iskancin da yake yi, su jihar Sokoto, al'ummar Sokoto ba su tolerating ɗin wannan nonsense da yake zana yi ba. Amma sai ya ce ya zaɓi ya zauna a Kaduna saboda bariki ce, duk wani gwamna da wani ɗan iska yana da gida a Kaduna. To ku sani, wallahi Kaduna garin malamai ne. Jingina Kaduna da cewa bariki ce ko ka zo na zo, wannan cin mutuncin al'ummar Kaduna ne masu kima. Kaduna garin manyan mutane ne, garin malamai ne, garin 'yan boko ne, garin mutane ne 'yan kasuwa nutsatsu. Amma saboda duniyanci da iskanci sai ku dinga cewa ai bariki ce. Ita wannan yarinyar fa da kuka gani cewa ga wannan Soja Boy ɗin ya zo suna rawar iskanci da fasikanci da blue film a idon duniya. To ku sani ita ma dama ba mutuniyar kirki ba ce, 'yar fina-finai ce, 'yar ɗaukata ce a yawo da ita location min huna wa ila hunak. To amma kawai saboda jahilcin wawayen arewanmu, kawai sun ganta da hijabi haka a social media da niqab, sai suke tunanin shikenan ita wannan ta kuɓuta daga dukkanin wani sabo, kuma fasika ce dama. Wannan hijabin da niqab tana sa su ne a matsayin talla, tunda ku wawaye ne ba ku sani ba. Advertising ne take yi, sai da wannan niqab ɗin da hijabin ake sai take tallan shi. Wanda wato akwai wata ɗabi'a ta wasu da yawa daga cikin mutanen Kaduna wanda duk wanda ya sani ba zai ruɗu da wannan yarinyar fasika ba. Wato ko karuwa ce a jihar Kaduna za ka same ta tana sa hijabi har ƙasa da kuma niqab. Wannan alama ce ta mutanen Kaduna. Da 'yan Islamiyya da karuwai ba za ka taɓa bambance su ba. Sai dai idan da za ta cire wannan hijabin, ta cire wannan niqabin, in ka ga kayan ciki ba ta da maraba da ita da kafira madan mai zuwa coci. Wannan ita ce jihar Kaduna. Don haka lallai ya kamata mu gane akwai dattawa a Kaduna, mu gane wannan capacity malaman da manyan mutane da mutane da ba sa yadda da saɓon Allah. A matsayin mutum na musulmi, Soja Boy a ce yanzu ya zo ya rasa inda zai gida sai Kaduna, inda zai ci karensa babu babbaka. To in kuna ganin ta a matsayin mutumin kirki wannan yarinyar, to yau gashi Soja Boy sanadiyyar zuwansa Kaduna ya ɗauke ta ya lalata mata rayuwa a idanun duniya. Ƙimar da wasu wawaye suka ruɗu da ita akan sa hijabinta, to yau gashi ya ɓarar mata da wannan mutuncin a idon duniya. Yanzu zuwansa alkhairi ne gare ku ko ku akasin haka? Ya kamata ku gane ‘yan uwa musulmi, wato babu abin da ya fi dacewa da wannan al'umma face tsayuwa akan tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu. Sai a ce ai a constitution yana da right of movement. A matsayin ka na Najeriya kana da dama da duk jihar da ka ga dama a Najeriya ka je ka zauna. Saboda me? Saboda kai citizen ne. Kana da right of religion. Kana da damar yin duk wani addini da ka gani kana so ka yi minal adiyani, daga dukkan addinai da muke da su. Sai a ce 18 year also to above you have right to change your religion or belief. Ai da ka kai shekara 18 kana da dama ka zaɓi duk abin da kake so ka bauta wa na addini ko wani abu da kai imani da shi. Sai ƙarshe su ƙara ce ma ai a cikin fundamental human right akwai every person has a right to life and no one shall be deprived intentionally of his life. Za su ce ya za ka shiga kai disturbing ɗin rayuwarsa? Yana citizen, yana da hurriya, freedom of speech. To ya kamata ku gane wannan constitution na dimokuraɗiyya shine babban matsalar mu. Na rantsi da Allah matuƙar ba mu koma alkitabu wa sunna ba ala fahmi salafus salih, wato ba mu koma Qur'ani da hadisi akan fahimtar magabata ba, wallahi ba mu ga komai ba. Sai an ci mu da yaƙin da ba mu isa mu iya ɗaukar revenge mataki ba. Amma yau an gaya muku gaskiya sai ga wawayen mu wasu suke za su zagi mai da'awa. To da haka fasatadhkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna abin da na faɗa muku. Idan akwai dattawa da manyan mutane wanda suka damu da addini, ya kamata ku yi tackling ɗin wannan abun tun yanzu, from the beginning. In ba ku ɗau mataki ba, kuka bari abin ya yi ƙarfi, to fa ba ku da dama a ce ku iya magance wannan matsala. Da haka sai kun ga wata fitinin ta ɓullo, domin zaman irin su Soja Boy a gari to ba ƙaramar musifa ba ce.
Domin shi ya sallama wa duniya akan abin da ya shafi matsala nafsiyya tashi ta yi achieving goal ɗinsa, wanda kuma kafin shi an yi lalatattu, kuma bayan shi za a yi wasu. Amma ku sani cewa in shi ya zaɓi ya lalace, ko yana ganin cewa bai damu da ya rayuwa mai daɗi a lahira ba, to fa ƙannenku da 'ya'yanku suna da buƙata su.